سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka mai sirri, wacce shi kansa Malam Bahaushe ya kira ta Laraba ta bawa, ranar samu. To Allah haɗa mu da samu na alkhairai. Yau muna 17 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 8 ga watan 2 na miladiya 2023. Yan uwa masu bibiya, dangane da munasaba da wannan wata na Rajab, munasaba da haihuwar Maulana Shehul Islami ko Sa'adatul Anami, inda muke karanta tarihinsa gwargwadon fahimta da irin abubuwan da ya gudana a cikin rayuwarsa, musamman ga al'ummar musulmai gaba ɗaya, al'ummar musulmai umuman gaba ɗaya na kowane sashi. Shehu ya ba da gudunmawa a cikin lamarin musulunci, wa alal akhassi yan ɗariƙar Tijaniya ko yan faila almajiran Shehu Ibrahim. Karanta abubuwan da ya gudanar a cikin rayuwarsa da ayyukansa shine abin da yake ya zama dole a kanmu don mu san daga inda muke, mu san a inda muke, mu san inda muke raja'in zuwa. Shehul Islam ya bayyana manufarsa, manufarsa Allah manzan Allah, manufarsa isar da saƙon Annabi Muhammad. Ya faɗa so da yawa a guraren yaban Annabi da littattafai na zube da sauran littattafai na nazami, duk ya faɗi manufarsa. In mutum ya kallafa kansa makanta, shi ya jefa kansa ciki. Allah ya tsare mu. Duban haka muna duba waɗannan risaloli da Shehul Islam wanda Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatahi Abdul Futuhat ya tattaro, wanda ake kiran wannan littafi Jawahirur Rasail. Kada mu manta yan uwa, Shehu Ahmad Abdul Fatahi ya ce ‘yan kaɗan ne daga cikin wasiƙun da na samu, ba wai iya wasiƙun Shehu Ibrahim kenan ba. Ta yi ‘yan kaɗan tun a farkon littafin muƙaddimar shehi da ya magana, ta yi ‘yan kaɗan kaɗan da na samu. To kar kai tsammanin ka samu Jawahirur Rasail iya saƙonnin Shehu kenan. Wane mutum? Eh, ai jeji ne ba a yi maka ɗaure, ko daji ne ba a yi maka ɗaure. Saboda haka irin waɗannan, amma babbar manufa wallahi ko ƙwaya ɗaya ka samu daga cikin irin waɗannan risaloli, in dai dan zatin Allah kake ƙaunar Shehu Ibrahim, ka san na Allah ne, ka san na manzon Allah ne. Kuma in ka kara masa son zuciya, ka san kai laifin ka ne ba laifin sa ba. Ko ƙwaya ɗaya ka samu. Wannan risala da muke cikin ta ta biyar, har yanzu muna wato roro, muna zakulo gwargwadon abin da muka fahimta. Allah yana ba mu madadi da gare shi daga manzo Allah Shehu Tijjani Shehu Islami wasu atalanami, muna jin inda aka dosa. Wannan risala ta kawo mana abubuwa da yawa wadda mun ji a tun daga maganar tsoron Allah da ya magana. Kuma wannan risala yau fa shekarar ta 94 a duniya, yau shekarar ta 94. Shehu Ibrahim yana ɗan shekarar 32. Kai mai shekarar 32, wani ƙoƙari kake kai ɗabbaka wani alhairi da al'umma za ta ƙaru da kai ba ta cuci da kai ba? Kai kuma mai ganin cewa ƙaramin yaro ne yake aiki, kana raina yarinta, to ya kai da Shehu Tijjani? Shi ma raina shi za ka yi da ya tafi Ƙur'ani na shekara 7? Raina Shehu Ibrahim za ka yi da ya fara wallafa littafi yana ɗan shekara 21? Saboda haka wannan nan ana nuna mana musamman mu 'yan Tijjaniya, kai gidanku fa gidan a tsaya ai karatu ne, ai ilimi tun da ƙuruciya, kuma ai aiki, ai ikhlasi. Saboda haka cikin wannan risala mun tabbata yan uwa sun ji abubuwan da aka yi bayani, irin abubuwan da ta taso a ciki. Mutane, risala ce wadda asalinta mutanen Fas aka yi wa ita. Shehu Islam ya kama magana tsoron Allah, ya kama magana sallah, ya kama magana yin wazifa a cikin jama'a, ya kama magana yawaita salatul fati musamman da daddare, ya kama magana yawaita zikirin Allah, ya kawo maganar halartar gurin majalisi musamman idan babban bako ya zo, ya kawo maganar haɗuwar kai da rashin waige zuwa a ada'u da abubuwa da yawa ya kawo. To sunanta daman wasiya ko? Ita risala tana daga cikin wasaya. Me wasiya ne?
Wasiya mun faɗa akwai ta istilahi, akwai ta luga. Ta luga umarni, yusikumullahu fi auladikum, nan umarni zaka ce. Amma idan ya ce min ba'd wasiyatin yusi biha aw dainin, mamaci, to nan wasiya ta mutuwa ake nufi. Wato an bar wani alƙawari an mutu. To shi Allah ba mai mutuwa ba ne. To shi Ibrahim wannan wasiyar da ya bayar yana ɗan shekara 32 misali, da wanda yake bayarwa shekara yana 30 ko 31, kaga umarni zaka kira wata, saboda a lokacin saura shekaru 40 ma da biyar, yana da ragowar shekaru 45. Kaga umarni ne na a gaya wa al'umma gaskiyar lamari. Shehu Ibrahim me dogaransa? Dogaran Shehu Ibrahim yana cikin Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsewa da abin da ya so a lokacin da ya so. Allah ya rantse da ɓaure, ya rantse da dutse, ya rantse da alfijir, ya rantse da hantsi, ya rantse da rana. Allah yana rantsewa da abin da ya so. Sai ya rantse da zamanin manzon Allah. Ya ce wal asr, na rantse da zamanin annabi. Wasu malaman tafsiri suna fassarawa ya rantse da lokacin sallar la'asar. To ai la'asar din bata zo ba sai da annabi ya zo. Ko da ita aka rantse lokacin annabi ne. Kaga dai duka dai an komo dai sai an komo. Waye sanar da kai azhar, la'asar, magariba, isha, asuba? Muhammadu Rasulullah. To wal asr Allah ya rantse da zamanin annabi. Allah ya ce innal insana, haƙiƙa wallahi dan adam, duk mutum jinsi ne, jinsiya ce wannan. Duk wani mutum lafi khusrin, yana cikin gagarumar asara. Kowa dan asara ne inji Allah. Kowa ne asara ne. Innal insana lafi khusrin, wallahi dan adam yana cikin asara. Sai Allah ya togaci ya ce illal ladina amanu, banda waɗanda suka yi imani. Kaga an ware kenan. Sai yana wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari. Wato Bahaushe yana cewa nagari na kowa, mugu sai mai shi. Wanda suka yi aiki nagari, sai ya ce wata wasau bil haqqi, suka yi wasisece ne. To irin wannan wasiya kenan. Kaga abin da yake barna ne ka gaya mutum. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sai lallazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasiceceniya da gaskiya. Mai faɗa mutane gaskiya ko sai ya shirya, sai ya toshe kunnensa, sai ya rufe idansa, sai ya ji ya ƙi ji, sai ya gani ya ƙi gani, sai ya yi ƙoƙari ya daidaita da masu zaki da masu suka da masu yabo su zama iri guda ne. Haka ake so dai mutum ya kai wannan mukami, ko ai zagi ko ai yabo ko ai waye, su suka jiyo. Walamma jafani fika kullu jahuli rafatu bi dawri fika kullu khalili wa sayyatu ta al-hashimiyya muayyadi wa zaka anisi ala kulli zamili. Wa sayyatu ta al-hashimiyya muayyidi, muayyidi ba muayyadi ba, wa zaka anisi. To wannan wasiyoyi da Shehu Ibrahim ke gaya mana, duk mai hankali, duk musulmi gaba ɗaya in ya ji, ka ba mu da aƙidarka, ka saurari karatunmu, abin da muke karantawa wai ba namu ba ne, daga Maulanmu Shehul Islami. To yana da kyau a irin wannan siyaki na shehu, a irin wannan namaɗi, a irin wannan takwala ta Shehu Ibrahim. Je mun yi nasiha, yau ma ga wata. Je mun yi wasiya, a cikin nasiha ga wata. Kafin mu ɗora a cikin ci gaban risalar nan, Allah ya sa mu karkare wannan risala a yau. Amma a cikinta maganar wannan majama'u ahbab, wadda majama'un nan Shehu Ibrahim kamar yadda muka faɗa cikin karamarsa tun kafin a fara maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa wanda aka fara shi 1986, shi kuma Shehu ya yi wafati ne fa a 1975. Yanzu wanda ya yi wafati a 1975 zuwa 1986, shekara nawa za a samu a tsakani? Shekara 11. Sai da aka samu shekara 11 ma da wafatinsa, wasu mutane kalli mutum biyu zuwa uku zuwa huɗu, Allah ya ji kan Sidi Hamal Kaula, akwai shi a ciki, a Lagos suka fara wannan zaman tattauna irin alkhairai da shi Ibrahim ya kawo gwargwadon fahimtarsu, da yake dan zatin Allah suka yi abin.
Shi ba al'amari so ake kai dan zatin Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mutumin da yake yin abu dan zatin Allah, to Allah yana nan tare da shi. Sai ga abu ba a taɓa samun wata ƙungiyar da ta haɗa kan al'umma mutanen Shehu da saukai in fa taron nan ake gani zaka mutane kamar bubbullowa suke da ƙasa kawai. Kamar bullowa suke da ƙasa. Ba wata ƙungiya da ta ci nasara a Najeriya ta addini irin ƙungiyar Majma'u Ahbab. Saboda me? Saboda asali Allah ya duba. Kuma Shehu Ibrahim ashe ya ambace ta. Dan ni na gaya wa Sidi Hamal, na ce ai Shehu ya ambaci ƙungiyar ku. Ya ce a ina? Na ce a cikin diwani wallahi. Ya domin babanmu ne, dattijo ne, ba ya rasu dai, Allah ya jaddada musu rahama. Na ba shi hadiyar diwani, na ba shi kaza, da ya sani amma dai na ba shi. Saboda me? Saboda ya ba da gudunmawa, ya yi littattafai kamar Busharar Hullan da Asalul Faida da littattafai da ya aka ni ce na ga littattafanka. Daga ƙarshe dai abin ya zama man na buga masa waya haka sai kamar wasa da dariya. Na ce bari ka ji Shehu Ibrahim ya ambaci majma'u. Ya ce a ina? Na ce a diwani. Kuma da sunan majma'u, da sunan ta Shehu Ibrahim ya ambace ta. Gashi sai da ya tafi kuma aka bayyana da ita. Kuma ba shi yake su ba. Wannan kadai ba ta shiga karama ba. Yace a ina? Nace gashi nan ka duba cikin diwani na shida manasik. Shehu ya ce tara jam'a ahbabi wa zal jam'u mufradun wa shamlu aduwi batil hala wa mahaq. Yana magana da kai abokin zance ne. Yace kai tara jama'a ahbabi, zaka ga taruwar masoya na jam'a, kaga majma'u ne ai. Jam'u duk wanda ya kawo farko ciki to shi ta shafa, Shehu sai ya mutsike shi wallahi. Bi karamatihi wa bi karamati Sheikh Tijani wa bi mu'jizi Rasulullah wa bi qudratillah. Dalla dalla kenan. Saboda karatu ne akwai dan aji ɗaya, akwai dan aji dubu. Duk wanda ya ce zai raba kai a ciki to billahi allazi la ilaha illa huwa, qudrar Allah, mu'jizar manzon Allah, karamar Shehu Tijani, faila Sheikh Ibrahim sai ta mutsake mutum. In mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Tun farko ake mata kishiya, wannan ce sun dare na wannan, sai a juya a juya. Asali Allah yake dubawa. Tara jama'a babi wa zal jam'u mufradun. Wannan haduwar abu ɗaya ne, ɗaya ne tilo taron. Kuma wallahi ba irinsa, ba irinsa. Saboda haka muna kira ga al'umma su yi taka tsantsan daga ƙirƙirar ko wata gasa don bishe hasken wane ko don danne wane. Ai hattara al'umma muke wa wasiya mu ma ta cikin takwalar Shehu Ibrahim. Tara jama'a babi wa zalajin mufradu wa shamla aduwi badil, ƙarfin makina ya ɓaci, ya tsaye kuma wato ya shafu, an lalata duk wani maki. To saboda haka tunda an fara ta ne dan zatin Allah da soyayya, ita halar Allah, al'amarin manzan Allah soyayya ce. Sunan manzan Allah Habibullah, Habib hubbu ne, soyayya ita ce farko, ita ce ƙarshe, ita ce riba. Mune wa al'umma wannan wasiya, mune musu nasiha lillah, kamar yadda yake cewa nasihatun minni ila ikhwani ɗin nan, to nasiha dan Allah, kuma ta cikin wasiyar Shehu dan Allah. Soyayya ita ce farko, ita ce ƙarshe, ita ce sirrin komai. Saboda matsayin manzan Allah a gurin Allah masoyin Allah ne, Habibullah sunansa. Wannan Habibullah sama yake da Khalilullah, ballatana Kalimullah, ballatana Ruhullah. Habibu. To manzan Allah kuma sai ya ce nan ma maganar halararsa tsakanin kai da shi soyayya ce, soyayya ce. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, haka manzan Allah ya faɗa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, har zuwa ƙarshe. Shebaran ya kallama baitin yake cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa bughadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi. Wannan soyayya kenan. To haka zaka ji, haka muhabbat shi Tijani Abul Abbas a cikin wannan risala zaka ji waye masoyin Shehu Tijani, me matsayin soyayyar Shehu Tijani Abul Abbas ne. Sannan Shehu Islam shi ma ta ciki soyayya ce dai, wa man ahabbani ko wa man yuhibbuni, wa man yarani. To wannan haɗuwa da muka yi ta majama'u Sunanta Majama'u a Hababi Sheikh, matattara masoya Shehu. Dan Allah bata fizgi ruhin al'umma ba, bata fizgi soyayyar al'umma ba. Taron zo ka gani ko za ka iya, ba zai yiwu ba. To sirrinta su waɗanda suka fara abin dan zatin Allah suka fara. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qata'a wa infasala. Allah ya ba mu soyayya dan zatin Allah. Wannan kenan. Soyayya ita ce ruhin komai, haka nake faɗa. Da soyayya ne wanda yake abu dan soyayya, ko yana da karatu da yawa ko ba shi da karatu da yawa, ko yana da ilimi da yawa ko ba shi da ilimi da yawa, ko yana da kuɗi da yawa ko ba shi da kuɗi da yawa, ko yana da wani mukami da yawa ko babu, in dai da soyayyan ne, to za ga wanda ya dage ko da kuɗi ko da waye, ya ta ganin arziki a gurin mai soyayya dan Allah, shi kuma ba shi da wani abu. Ma'ana ɗorewar abu, ya ga abubuwa na alhairai da yawa a inda ba zai gansu ba a gurin wanda yake da'awar ilimi. Ita faila daman wata halara ce wadda idan ka zo da da'awar wai da ilimi za ka yi nemi kaza, sai ka ta yin abin a banza. Talaka ya girma sarki, haka ba shi ce ko wai talaka ne yake da'awa ya girma sarki, to sai kuma me? Ai ina kasan sa ne ko irin sa a banza man kare da sauransu irin wannan. Ai ba shi yana da karin magana irin wannan, a banza talaka ya girma sarki, a banza man kare, wato kitsan kare. To me zaka yi da shi? Dan yayi kitse kare ya kitse sai me? Eh, to saboda haka mai da'awa da kaza da kaza, shi yasa Allah saka shi wa Tijani.
Amin.
Wallahi cha ya lanar da ilma wal intisaba, ba ruwanmu da magana mai da'awar ilimi, akwai ba ilimin. Yace ba da wannan muke da'awa ba, ko mu ƴaƴan wani ko jikan wani, a wa inna ma natabizu sawaba. To saboda haka wanda ya soyayya dan Allah, zaka dinga ganin ci gaba tare da shi na sirrin soyayya, alhubbu fillah, wanda mai da'awa bai samu wannan ba. To wannan majma'u soyayya ce ta kabata, ko kada a karatu ko wani abu, sai ka ga baka samu abin da suka samu ba. An fahimta ai. Saboda haka nake cewa a ciki waɗannan bayan Allah waɗanda suka yi alkhairai a ciki, kaman Sheikh Mal Alhaji Tahiru Abubakar Kurmi, Allah ya jaddada masa rama, sai da suka yi shekara 36 adadin tara suna yin wannan abu, Allah ya karɓi ransu. Kuma da yake Allah bai kima ne, sai karɓi ransu shekara ɗaya. Can kwana kaɗan bayan an yi abin, sai gashi wannan ya tafi, wannan ya bi shi. Amma dai Allah ya karɓa aiki, Allah ya da karɓar aiki. Shi a Sheikh Tahir Abubakar Kurmi da Sidi Hamal Kaula da ƴan uwansu waɗanda suka, idan ba su kaɗai ba ne, suna da yawa, suna da yawa waɗanda sun kai wannan tafiya gaci, ta motsa Najeriya, ta motsa Afirka, ta motsa duniya. Tunda yanzu zamani ne na duk abin da kake da duniya kake magana. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya cika musu ladansu. Waɗanda suka rage daga ƴan mazan jiya su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya da mu da su gaba ɗaya a irin wannan aiki mai albarka. Sannan Aminu Abubakar, ba dan na isa ba, wannan ba wani ne bai sa ni ba, ba wanda ya sa ni, ni jakin maginiya ne, ba wanda ya sa ni. Yawa, bari dai haɗiri yana gaya mana mu gaya mutane gaskiya, saboda ana bibiyar wannan majalisi ko halka. Jiya ina tafiya, na yi wata tafiya, ina cikin tafiya na ga waya na ɗaga, wani bawan Allah ne, Allah ya saka masa alheri, wani masoyin manzo Allah a cikin Maiduguri, ya ce muna bibiyar karatun nan, ya ce wallahi na je gaban Sharif Ibrahim Sale nake ba shi labarin irin ijtihadi, ya nema ma addu'a. Nace to a isar da gaisuwa ta nema ga Sharif Ibrahim Sale, babanmu kakanmu ‘'yan mazan jiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Sharif Ibrahim Sale, Allah ya ƙara masa fituwa ta alfarman manzan Allah. Sharif Ibrahim Sale sahabin Shehu Ibrahim ne. Na fata fahimci wannan. Saboda haka idan an ji kusakurai dai kullum, wallahi mu gyara muke jira. Duk wanda ya gyara mana wallahi za mu karɓa, dan ba muna da auren mun iya ba ne. Amma dai tunda Allah ya kaddara zami haka a rayuwarmu, wallahi duk magana da aka furta daman Allah ya kaddara sai an zo an yi ta, za mu kwanta mu tafi kabari, sai mun gama za mu tafi kabari mu kwanta.
Iya gwargwadon abin da aka rubuta mana sai mun yi. Ba wai dan karatu ko isa muke wannan ba. Saboda haka a nan nake cewa 'yan majama'u da sauran al'ummanmu, dan Allah, dan zatin Allah, musamman 'yan majama'u, alhairin nan da kuka gada daga waɗanda suka assaso shi, kuma kuma kun taimaka tun suna raye, to ku riƙe wannan ni'ima, kar ku yadda ta suɓuce a hannunku. Kada wani abu na son zuciya ko son girma ko kaza ya shiga tsakaninku, ko wasu munafukai da suke jin haushin haɗuwarku da taron naku su shigo ta ƙarƙashin wasunku su lalata ku. Ku yi hattara, hattara ne. Eh? Hattara, dan babu abin da babu wanda ya gaya. Ni ba wani ne wai a cikin wani gaya mun me ake ciki, wallahi ba wanda ya gaya. Kamar yadda nace ba wanda ya sa ni wannan aikin, kuma wallahi babu wani liket da na samu ta cikin ku ta waye, amma dai ni Aminu Abubakar na ina aiki da iza iza, saboda Allah al'amarin Alƙur'ani lamarin da komai iza ne. Iza waqa'atil waqi'a, iza ja'a nasrullahi, iza ja'aka almunafiqun, wa iza ja'a amruna wa faratan nuru. Wato akwai wata kaida da idan kaga kaza akwai kaza. To a cikin wasu abubuwa da nake kalla ta sakonnin midiya ta cikin majama'u, wannan iza iza din ne ake da ita, akwai magana in ka ji gudu da labari. Ku tsaya ku nutsu tsayi, ku haɗe ƙafafunku. Ina gaya muku gaskiya dan zatin Allah, dan ƙaunarku da Shehu Ibrahim, dan ƙaunarku da Shehu Tijjani, dan ƙaunarku da manzan Allah, dan ƙaunarku da Allah muke gaya muku haka. Kuma ban mu nufin birge kowa ba ko ɓata kowa ba, amma ku yi hattara. Yanda su Sheikh Tahiru Abubakar Kurmi, su Sidi Ahmad Kaula da sauran suka rayu suka haɗa kan al'umma, ku tsaya kyam a cikin harkar nan ta majama'u. Allah ya dafa muku, Allah ya dafa mana. Kar ku yadda wani abu ya shigo cikin ku ya raba kanku. Ina haɗa ku da Allah, kuma dan Allah, a Allah ku yi hattara, ku kiyaye haƙƙin masu haƙƙi a cikin jagorancin wannan tafiya. Masu haƙƙi wanda suka cancanta ku tabbatar musu, wanda suke da ahaliya, kuma ku kiyaye a cikin abubuwan da za ku yi, ku yi gazawatul, ku kiyaye gazawatul fikir, yaƙi da tunani. Za a iya samun wane ya cancanta, wane ya cancanta, kowa ya cancanta, ana iya samun wannan da duk abin da ake nema wane ya cancanta. To amma wataƙila idan muka sa wane, za mu rufe bakin tsanya, za mu rufe bakin tsanya. In kai attack za ka zage shi, zagin zai koma ga sama, saboda akasarin mutane jahilai ne. Tunda Allah yana cewa lakin na akasarin nas, shi adadi na population a cikin addini ba mutanen kirki ba ne, adadin yawan alƙalima. Walakin na akasarin nas, zaka ji Allah qalilan ma yu'minuna yake cewa, walakin na akasarin nas la ya'lamuna ko la yaqiluna ko la yashkuruna, duk za gani. Saboda haka idan wani ya cancanta, wani ya cancanta, sai ku duba. Bari mu ɗauko wani mu ce jagorance mu. In ka isa ka zage shi, ka zagi babansa, ka zagi babansa, ka zagi kakansa. Yawa, wato ko da bai ɗan ƙarasa ba, kusa shi. Saboda akwai wani dalili da ba don wannan dalilin ba sai a ce ko da ba sa shi ba ba komai. Amma tunda akwai wannan dalilin a ƙarƙashin ƙasa, ka dai gane, ka dai gane sashi. Ai wani bawan Allah yana cewa idan wani ya zagi wani abu, ya ce wani abu ya fi sallah, to zan zo in hau kan mambari in ce wannan abin da kai da shi da wanda ya kirkiro shi, Allah ya tsitsine musu. Kai kuma ka zaka hau mambari ka ce da sallah da wanda ya kawo sallah, yanzu ka yi ridda. Kaga wannan wani karatu ne. To idan kuka zo kuka yi balansin, ko da wannan ya cancanta da 100, wannan kuma yana da 99. Shi kuma wanda idan wanda yake da 99 nan a jagorancin majama'u, in ka zo ka ce za ka zage shi ko ka zage babansa ko ka zage babarsa, to wannan za a haɗa ka da jahilai, ya zagi wani, ya zagi wani. Ka san ai wannan fikirar wasu suka so su aibata mu da an yi abu sai an zagi annabi. Ai so suka yi aiki da jahilai. Eh? Wannan wani sako ne a dunkule na ba 'yan majama'u, ba satar amsa ba, sai dai kyautar amsa, kuma sun ma canka. Kai kuma wanda ka cancantan nan, ka yi haƙuri ka taimaka wa abin don a ɗinke wata ɓaraka. Wallahi ba dan baka cancanta ba, ka cancanta, ka cancanta, amma ana riƙe wani abin ne don wani abin, ana sa wani abin ne a wani guri don maganin wani abin. Wani ba shi da buƙatar kiwon mage ba kwata-kwata, amma ɓera ta kura masa.
To sai zo ya kiwon mage. Ai maganin bera ce. To wani za a je shi ne ya cancanta, amma akwai maganin beraye. Yana da ikon ya shige muku gaba, ya jawo muku kaza, ɗungurungun ya taho muku da kaza. Ɗan gida ne, kada yake karatun abili.
Na'am, Shehu. Sun gane.
Yawwa, ko ba haka ba? Girmama 'ya'yan shehannai ai babu ran da za a daina ta a cikin ɗariƙar Tijjaniya ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya alhairi ana kallon alhairin ne a jikin 'ya'yansa. Kuma ɗan nasa ko da yana da karatu ko ba shi da karatu, sai dai kawai ya kansa kiyamul laila, abin da yake ba na karatu ne ya bari wasu su yi. To ina gaya majama'u wannan dan zatin Allah, ba wani ne ya sa ni ba. An gane? Na faɗi idan suka yi haka a ce ai wane ne ya jawo kaza ya kawo mana alhairi. To daman wasu ɗin za su ji tsoron wannan kujera, amma kana sa wanda mu a al'adarmu a yanzu fa gara mu fito da abin nan, wanda dai yake wai ba ɗan kowa ba, ba kowa ba, ko da ya cancanta, to wani lokaci sai an yi lissafe lissafe. To tunda wannan jama'a ce ta ƙungiya ta a yi taro a kirawo ƙarshen dai taron shi ba za a kira ya Shehu, ko ba su ne manyan baki ba? Nan gaba ma jikokin Shehu za a kirawo, nan gaba ma ta taɓa kunnen Shehu za a kirawo, tunda abin ya dinga tafiya kenan. To waye zai je yi muku kaza? Kuma daman ya cancanta a cikin ku yake yan majama'u, ba wai shigowa ya yanzu ba. To ba sai amfani da wannan damar ba shikenan a wuce gurin. Kai da ka cancanta, wallahi ka cancanta, kun cancanta, ba wanda ya yi gwagwarmaya a cikin su wanda bai cancanta ba. Wani ma zai ce kai wannan jawabin da yake gaya masa akai, wallahi ba wanda ya gaya, ba wani wanda ya gaya. Saboda haka ku yi hattara yan majama'u. Abin da yasa muke gaya muku haka, saboda majama'u ta ɓata wa mutane rai da yawa, dan ta tara taron da wani bai sai tara ba, imma a kusa imma a nesa. Maƙiyan shehun da munafukan shehun, abin yana ɓata musu rai. Duk wanda aka tafi taron Shehu, hanyoyi sababbi ake yi, sai an yi sababbin hanyoyi, musamman inda rani ne. To wannan taro yana ɓata rai, haɗuwar majama'u tana ɓata wa masu son zuciya rai. To ku yi haƙuri, ku danne ta ku son zuciyar don ku yi maganin waccan. In ji Aminu, amma fa ba daga rena ba ne, daga masu ni ne. An gane? Yawwa, wannan shine abin da ina cewa ku kiyaye, kada munkirai wanda suke jiran mutuwar su Shehu Ɗahir Abubakar Kurmi, wanda suke jiran mutuwar su Sidi Hamal Kaulaha da ire-irensu, suke jiran su mutu su bar gurin, su kuma sun riƙe gaba ba sa yafiya. Yanzu sun samu da sauri su shigo ko ta cikin ku ko ta gefe su raba ku, suna nan suna jiran mutuwar waɗancan, sun yi hikidu, suna kulle a zuci, abin ya kulle musu, ya turnike su, suna jin haushi. Allah ya albarkanci kaza. Muna zamanin fa da za ka kafa alhairi, za ka ba alhairi sai abu ya sauri shigo ya ma hakin. Ai ba za ka fara hakin akawun ba. Hakin ɗin akawun wai ba yanzu ake hakin ɗin akawun ba. Hakin ɗin akawun a ga alhairin ka zo sai a daɗe, sai wani ma ya ce shi ya fara. Mun ga yadda maulidi ya faru a Kano daga Shehu Tijjani bin Usman, amma yanzu a maulidi ga 'yan kanzakal kamar masu suka bi mu iya maulidin, kamar masu suka to danshin mauɗa wallahi na randa ne. Wallahi malam, danshin moɗa wallahi na randa ne. To wasu a wannan taron yana ba su haushi, wannan majama'u tana ba mutane haushi ba, makiya na ciki da na waje, ai hattara, ku yi hattara. Mu muna jin daɗin majama'u, Allah ya saka mata da alheri, dan ta tattaro masoyan Shehu Ibrahim, masoyan Shehu Tijjani, masoyan manzo Allah. Ku yi hattara, kada daman jiran mutuwarsu ake, ai kuri a ce ai mun ga bayan kowa, ina wane, kai ma za ka tafi. Wallahi duk kakkai farin ciki dan wani ya mutu, tana wuyanka, tana wuyanka. Su dai sun yi aikin alherinsu. Kada ku yarda a samu fashar ta cikin ku. Do Allah do annaba a kai zuciya nesa, ku haɗe, kar a ji cikin ku, kar a ga bayan ku. An gane ko? Saboda wannan alkhairi faridi na kira shi, kar a samu fashalin ku ta wannan alkhairi Farid, ƙwaya ɗayan alkhairi. Kashe kuɗi ake, ba wanda mu dai ba wanda yake aiko mana wata mota ko kuɗin tafiya ko waye.
Kuma irin mu muna nan dubin dubata. Ya Allah, majama'u, ku kiyaye wannan amana da Allah ya ba ku. Duk wanda yake ciki ya san yana cikin alkhairi. Kar a raba kanku a barnata. Ku yi haƙuri, ko da wane ya cancanta kaza sai ya duba, to ba komai, wata rana za a yi, kai kuma riƙe mana guri kaza. Ai tsintsiya, silin tsintsiya ɗaya baya shara. Eh, saboda haka irin wannan harka ta san zuciya a zamanin ta muke. Ko mu yanzu abubuwan da muka gani a iya rayuwar mu, ai mun ga san zuciyar mutane, san zuciya kala kala. Allah ya raba mu da shi. Wanda kuma aka ɗora masa wannan nauyi, aka ce an yarda jagora ne a kowane ɓangare, to muna gaya ma ka ji tsoron Allah. Kar ka shigar da buƙatar kanka da son zuciyarka. Wallahi halara makauniya ce. Halara fa ba ta da ɗa na haƙiƙa, kowa ɗanta ne, makauniya ce, wanda ta so ɗauka shi take ɗauka. Allah ba shi da ɗa, lam yalid walam yulad. Wallahi halara ba ta da ɗa. Idan aka sa mutum saboda kamar wancan hikima da muka kawo ta difa'i, saboda su hikimomi na zahiri, sai aka ga ahaliyar mutum aka ɗora shi a matsayin da kallon nasaba, to kada mutum ya shigar da son zuciya ciki, ya karɓi abin dan Allah, dan zatin Allah. Ita ce nasihar mu gare shi da siga irin yadda jagoran mu yake nasiha. Kada mutum ya amfani da wannan ya biya buƙatarsa ta rayuwar duniya. Abin na Allah ne. An gane ko? Yawwa, domin ita halara lam talid wa lam tulad. Ita halara kuma har daga can din har inda kake haka take. An gane? So da haka wannan da ita shine a taƙaice yan uwa, ba wani ne ya sa ni wannan ba, na ga ya kamata in faɗa ne a matsayina na Batijjane ɗan faila masoyin Shehu Ibrahim da son ci gaban faila. Kuma muna farin ciki da irin wannan taro, kuma ina roƙo, ban taɓa roƙon alfarma ba a wani abu, a addu'a ta musamman. Ina roƙon duk waɗanda suke bibiyar karatuttukanmu ko a WhatsApp wanda ake turawa, ko a shafin Shura TV, ko a shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko a shafin Faila TV, ko a shafin Ruhul Adab TV na Facebook, ko a wannan YouTube channel na Awwal D Diwani, ko a YouTube channel na Amina A Faira, da ma duk inda suke nasharawa. Dan Allah a dage da yi wa majama'u addu'a, Allah ya haɗa kanta, Allah ya ƙara ba ta nasara fiye da nasarorin da samu a baya. Muna fata da Allah ‘yan uwa su gaba da sa majama'u Hababu Shekhi addu'a, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya ƙara ba su ci gaba, su daɗa fito da ayyuka na alkhairai da ci gaba da ci gaban zamani, domin Allah shine zamani. Allah ya taimake su, Allah ya haɗa kawunansu, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Muna neman da Allah don annabi ‘yan uwa su dage wa majama'u da addu'a. An gane yayi? Eh, addu'a, duk abin da ka karanta, Fatiha, Salatul Fati, kul huwallahu, Qur'ani ma zaka sauke, Alqur'ani zaka sauke, me zaka yi? Cewar Allah ya taimaki majama'u, Allah ya kawar da bara gurbi masu gutsuru ma da neman fancale da neman ganin bayan ci gaban abin da su Sayyidi Si da Hamal da Shehu Tahir Kurmi suka kafa da sauran yan uwa wanda duk suke neman facaccala abin, Allah ya sa su daina. Eh, wanda ya dage kuma Allah ya fi karfinsa. Yawwa, wannan muke nema a taƙaice. Allah ya raba mu da sharrin masu hassada zahiran wa baɗinan, na kusa da nesa. Wannan shine a taƙaice. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, mun dawo cikin Jawahir Rasail, habibu cikin shafi na 15 zuwa na 16. Ita dai farkon risala, kamar yadda muka faɗa, ta biyar ce, yau shekara ta 94. Shehu ya kawo bismillah, ya yi hamdala, ya gode wa Allah, Sannan ya ce zuwa ga 'yan uwansa masoyansa zaɓaɓɓun nan na cikin Madinatu Fas, kamar yadda karatu ya gabata a cikin abin da yake faɗa, yake gidan masoyan na namu mai zurfiyar soyayya, muridi sadiki, masanin Allah mai karewa a cikin san Allah da san manzan Allah da san Shehu Tijjani da sirrin Shehu Tijjani, kuma san sirrin Shehu Tijjani ka dai gane shine muƙaddami na ɗariƙar Tijjaniya, mabociyar sirrika na Ubangiji Arrabbani, wanda yake da izinin nan keɓantaccen izini daga ahalin masu yin izini din. Yace to a cikin haka ne masu tsere ake so su yi tsere, masu tada jijiyar wuya tada jijiyar wuya wajen neman yardar Allah. Yace waye wannan? Shine shugaban nan cikakke Alhaji Salim. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ku da albarkarsa daga madadin nan na Maulan Shehu Tijjani Abul Abbasi. Yace bayan kaskantar da kai zuwa ga Allah, bayan kaskantar da kai zuwa ga Allah da kuma yin addu'a gare ni da yin addu'a gare ku, ina roƙon Allah ya datar da ni da ku da abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. Ina fatan Allah ya azurta ni ya azurta ku daga cikin abin da yake lafiya ce ta duniya da lahira da arziki na duniya da lahira. Kuma ne muku ainihin wasiya, ne wa kaina wasiya ma ni kaina da jin tsoron Allah cikin koye da fili. Domin tsoron Allah shine dukkanin sirrin sirrori. Menene tsoron Allah? Shine sadar da umarnin Allah da nisantar hanin Allah a fili da ɓoye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 59 cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi jagorori cikin ku, wato wanda aka jibinta lamarin ku gare su. Shehu Ibrahim ya ce mafi ƙarfin umarni ko da za a ce ka bi na Allah bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine sallolin nan guda biyar, kuma sallolin guda biyar ya zama a cikin jama'a ne, kuma da alwala ta ruwa, in dai mutum ba uzuri ne da shi wanda larura ta sa zai taimama ba. Wannan fa karatun cikin risala nake bi ba, ina fata kuna ganin gurin. Yawwa, sai ce haka nan haɗuwa a wazifa tare da ƴan uwa a jam'i. Sharaɗin wazifa dai haɗuwa a jama'a ne, wanda yana ji yana gani babu wani dalili ya bar jama'a ya batta ko ya bayyanta cikin jama'a, to gaskiya ya yanke daga ɗariƙa. Allah ko ya tsare mu daga haka, madaukakin sarki Allah. Haka nan na umartar ku da raya sauran lokutan ku da yawaita salatin manzon Allah, musamman salatul fati lima gulika. Ina umartar ku da yawaita salatul fati musamman da daddare, musamman ma kashi ɗayan cikin shidan ƙarshe, wato kashi ɗayan ƙarshe na shida, kashi shida kenan, can wajen dab da salatu kenan. Hakika ya zo cewa a cikin kowane dare akwai sa'a ta karɓar addu'a da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Ita ce sa'a ta tajallin Allah domin karɓar addu'o'i da sauran dukkanin ayyuka na kirki. A wannan sa'a ɗin, kaga sa'a ta shidan ƙarshe kenan a cikin dare. To lokaci ne na nafahatin Ubangiji, wato falala da yarda da karɓar addu'a, kuma wato ɓoyayya ce wata wannan sa'a a cikin wannan, a cikin kowane, a cikin dare. Shehu Ibrahim ya ce ina kyautata tunaninta wannan sa'a ɗin ta zama ta ƙarshe ce. Shehu ya ce ina umarta ku da raya sauran lokutan ku da yawan ambatan Allah mabuwayi da ɗaukaka, kuma ina horon ku da ɗiban ganima gara basa zuwa gurin zikiri a cikin jama'a, musamman idan wani babban bako ya halarta masani, to kwalaci gurin. Su irin waɗannan manyan baƙi bayan Allah mutane ne wanda wato wanda duk ya je ya zauna a irin wannan guri ba zai zama matsiyaci ba, wato mai shaƙi wanda ya rasa arzikin duniya da lahira ba, wato ba irin abokin zaman gurin zikiri ba ne, ko ya nufin zuwa ba zai je ba. To ku dinga ƙoƙari kuna zuwa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, in ba a manta ba ana a kwana. Yawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab aya ta 41, Allah ya ce zkurullaha zikran kaseera, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Dan a nan ma har zikirin makai ko? Eh, mun yi zikiri da yawa a nan har lokaci ya cin mana. Shehu Ibrahim ya ce ni ina mai lamunce muku, ana dhaminul lakum, ina mai lamunce muku an tablughu haddal ikisari, ku kai matsayin yawaitawar. Lallai mutum kwan zai je babbar halara da kyauta gwargwadon girman babba ko gargadan ƙarancin ƙarami, gwargwadon yadda zai ga kyauta. To lallai halara Allah tana ta ce zikiri da yawa, to ina ne yawa? Ta dubu za ka ko miliyan ko miliyan 100 ko biliyan. To saboda haka ne ce to amma ga lamana nan ko kanan ɗin aka yi, ina raja'i abin ya zama mai yawa a halara Allah. Shine abin da dai za a iya fahimtar da ake nufi. Saboda shi karatu ne, akwai ɗan aji ɗaya, akwai ɗan aji dubu, kamar yadda muke faɗa. To Shehu ya ce ina fatan wato kaɗan ɗin naku ya zama matsayi mai yawa ne, wato na lamunce muku wannan. Domin Shehu ya ce walau kana inda Kulli wahidin minkum 100,000 lisanin, ko da a ce kowane ɗayan ku yana da harasa, wato jam'in harshe kenan, ko da a ce ɗayan ku yana da harasa 100,000 a bakinsa, in an yi magana yawa a halarar Allah nawa za ka kai? To ko da mutum yana da harshe 100,000 a cikin bakinsa, ya zukuru bi sirran wa jaharan, yana ambatan Allah da wannan harasan a fili da ɓoye, lailan wani haran, dare da rana, la ya bulugu haddal kasara, ba zai kai adadin da za a ce yayi da yawan ba. Saboda haka sai dai da lamana kur, kuma mun gode. Mu dai fahimci cewa dama irin waɗannan rasaloli muna bin ibratu bi umumin lafazi ne, wato an yi umumin lafazi, kowa ya ɗauka maganin zai amfane shi. Shine wato ba zai kai la ya bulugu haddal zikiri inda Allah, a gurin Allah ba. Wato komai yawan da kai a gurin Allah, ba shi Allah wuce nan. To amma in Allah ya karɓi kaɗan ɗin sai ya zama da yawa. A taitu menene a taitu bikillin da yana faɗa wani baiti ne, amma idan manzo Allah ya zo na kastu wa insha al-aminu taqallaban na qa'isa amali kamalan fala na ƙasa na takaita, amma idan halarar annabi ta dube ni, ƙarancin aiki na to ba zai zama ƙarami ba, kuma zai zama babba. Au kama qala sahibul faidati, ya ce min babi ahara an yujawiza, ballantana kuma mutumin da aka ce ko yana da harshe 100,000 a bakinsa, yana ambatan Allah da wannan harshe 100,000 a fili a ɓoye, dare da rana, to ba zai kai adadin yawa a gurin Allah ba. To ballantana kuma a ce wai ya wuce, a ce ai yayi zikiri da yawa, ai ya wuce, ai ya wuce, to ta ina ma ka kawo gurin? Ta ballantana kuma a wuce. Wa warada ya zo daga hadisin manzon Allah kenan. Shehu ya ce ai ya zo cewa manzon Allah ya ce inna dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrullah azza wa jalla wa alu. Yace manzon Allah ya ce duniya gaba ɗayan ta tsinanniya ce, kuma duk abin da yake cikin duniya tsinanne ne sai ambatan Allah, shine ba hakan ba da ma'abota ambatan Allah. Kaga kenan wanda yake zakiru shi ba tsinanne ba ne. Mai zikirin Allah ba mai ba tsinanne ba ne. Shi zikirin Allah dai afdalu la ilaha illallah. Ka kirawo alqur'ani gaba ɗayansa zikiri, zikirullah, natulu alayka min ayati ko wa dhikril hakim, zikril hakim alqur'ani kenan. Su subhanallah, sa alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, da sauran salatin annabi, istighfari, duka a cikin zikiri suke. Shehu Ibrahim ya ce wala taltafitu ila kalami ada'i din ala haribina an dhikri, kar ku waiga zuwa zantuttukan makiya addini waɗanda suke yaƙar zikiri, sun tsaya kai da fata yaƙar zikiri da masu zikiri suke yi. Ba cas ba as, ana takwafa saboda zikiri da muke yi. To ya ce to lalle kar ku waiga zuwa gare su. An gane karatun nan aiko? Kar ku waiga zuwa gare su. Misalin sa mun sha bugawa, mutumin da ya ɗauko buhun kuɗi kuma ya wuce ta inda an san ɓarayi ne suna kai mai tafiya, ka cika zaka zanka, tsaya za ka yi? Eh? Ai ba tsaya za ka yi ba. Ana zagin ka kana gaba, kai ka san abin da kake ɗauke da shi. To riƙe zikiri ya fi haka. Wannan ɗan misali muka buga. An gane ai. Cewa ya ce masu zagin zikiri da masu zikiri wanda suke yaƙar zikiri, fahum madruduna, su ababen korewa ne, korarsu aka yi, za ba a gayyace su ba ciki. Halarar ce ta kore su. In dai ba sake gayyatar su sai ba, ba za su dawo ba. Sai in sake gayyatar su ta yi, sai in gayyatar su ta sake yi. Wal iyadu billahi, Allah ya tsare mu daga korewa daga halarar Allah. Shehul Islam ya ce bal bari ma kai kaji wanda dai ga suna yaƙi da masu zikiri da masu salatu annabi da masu yaban annabi, suna gwasale su, suna kin su, bari yajibu ala kulli aqilin lahu shafaqatun bi nafsihi aw dinihi an yufirra minhum firarahu min al-asadi. Lalle ya wajaba ga duk mai hankali wanda yake tausaya wa kansa, yake tausaya addininsa, ya guje musu a guje, gudun da zai wazaki. Ba ba haka ba? Gudun da zai wazaki shi ne dai misalin wanda ya ɗauko buhun kuɗi ko akwatin kuɗi, an baka kyauta ko ka je ka ci riba, ka karɓo naira miliyan 100 a wani katon akwati ko buhu, barayi suka taso suka ce suna zagin ka, suka to akan tsaya za ka yi ku faɗa ku aje akwatu. Manista gala bi ma la yani ya futu ma yani. To gudun ka daga irin waɗannan, ka guje musu. Wato wani lokaci hatta shiga daga da ake ta cece ku ce, sai dai Wata hikima ta Allah da yake boyewa a cikin irin wannan cece kuce. Amma wani lokaci sauraron ma irin wannan yan katobarar sai ga abin yayi nauyi. Sauraron katobarar su. Eh, amma shi Allah kuma yana da hikima ta kowane ɓangare. Amma dai kai taka tsantsan, ka guje musu kaman gudun ka da kake wa zaki. Allah zaki ya biyo mutum, yaya ai kafa mai na ci ban baki ba. Fanfalaki na farko kenan ai. Ka sa akwai fanfalaki ko? Da Hausa suke cewa akwai gudun fanfalaki. To zakin da ya kwana ya wuni bai ci ba, ya tuwo a guje, ai fanfalaki kenan. Eh? To sai kai gudun fanfalaki daga irin wannan, ba kai ba su. Ba abokin mu'amala ba ne. Ƙazamai ne. Ƙazamai ne. Mutum ya sa farar shadda kalkal da turare da waye, kawai ya zo ya ga wani mutum ya fito daga kwata mai ɗoyi dama dama, ya ce matso in ka isa. A ban isa ba. Ko ka isa? Rungumar ka zai lalata ma rigar ka. To haka abin yake. To wannan da yake nan. Kuna bibiya ko? Shebran ya ce fa man tsara da wal haqu, wanda duk Allah ya kore shi kuwa fala fa'idata fil qurbi minhu. Ai ba fa'ida gurin kusatarsa. Eh, ba mun ga masu cutar corona kwanan can ba killace su ake? In ma gaske ce? Ko kuwa ba killace masu corona ake ba? Ko ba haka ba ne? In ma gaske ce? Eh? To wannan da zai rukume ka ya ma asara ya fi corona bala'i. Ya fi corona bala'i. Don guba ce a jikinsa. Bal fadarruhu aqrabu min nafai, bar ma dai cutarwarsa ta fi kusa, ta fi kusa, cutarwarsa ita ce dab fiye da a ce zai amfane ka. Shebara ya ce wa alaikum bi da'ati muqaddimikum. Lalle na hore ku ku dinga biyayya ga muqaddamin ku. Duk muqaddamin ku muna isar da saƙon shehu duk wata zawiya kai muridi ke biyayya ga jagoran gurinka. Kai biyayya biyayya ce take kaiwa, in kuma baka yi biyayya ga jagorori na addini ba, wallahi duniya sai ta biyar da kai. Za a biyar da kai ta inda baka taɓa tsammani ba. In Allah ya kai ka kasuwa kana ƙarƙashin wani, in aikin ɗan sanda ka je kana ƙarƙashin wani, in aikin soja ka je kana ƙarƙashin wani, ko ba haka ba ne? Kai ko shugaban ƙasa ka zama kana ƙarƙashin wani wallahi. Domin akwai ƙasashen da kai ka san sun fi ƙarfin ka, harara za su yi ma, dole ka ci bashin su, kuma dole su sama sharaɗi. An ba haka ba su haɗa ka da fitina. Kai ka san a gurin su zaka je ka so jiragen yaƙi, sa baka kyawawan ne su karɓi mu rababbin za su baka. In dai haka san akwai ƙasar da za ta ƙera ma rocket ka saya ko jirgin yaƙi ka saya, to ka san tana da wanda ya fi wanda ta sayan ma. A yau kana ƙarƙashin wani. To saboda haka idan mutum yana ƙyamar ya zama a ƙarƙashin wani shehi ko mukaddami, wasu shaidanu suna ai biyayya kawai shanan nan suke so da kaza, wallahi duniya sai ta biyar da kai. Ta da ke yanzu kuɗin mutane suna an riƙe su, kowa ya yi tsuru-tsuru. Eh?
Na'am.
Ba dan an isa ba ne aka riƙe kuɗin? Ashe biyayya dole shi. To Allah sa mu yi ta Allah. Eh, Allah sa mu yi ta Allah.
Amin.
Yawa. Ayo ina cewa ina Allah na ina Allaro. Allah ma ai shine Allaro din. Ai barbarci ne, bara ce ake wa bare bare alaro. Eh, wato haka ake bara da barbarci. Allah ne shine Allaro ai. Kuna ji na yi? Wa alaikum bi da'ati muqaddamikum mahama amarakum, duk lokacin da ya umarce ku bil ma'ruf da kyakkyawa. Kaga ai wa muqaddamanci sai an san kyakkyawa kenan, sai an san mummuna. Kaga muqaddami ya zama mai karatu kenan, mai sanin ya halal da haram. Eh, auna hakun ko ya hana ku anil munkar daga mummunan abu, billahi dan zatin Allah. Shine lillahi billahi, dan Allah dan zatin Allah ake bin muqaddami wanda ya hana ku abu dan zatin Allah. Eh, kaga kenan shi yana kora mu lalle mu nemi ilimi, mu san halal da halal, kuma mai biyayya ga waɗanda suke jagororinmu ba da da'awa ba kuwa. Kada kuma muƙaddimi ya hana muridansa zuwa makaranta, ko ya ce wai an gama karatu, ba gama ba, ba ma a fara ba, in dai wannan ne. Muna ganin gurin aiko wa kunu lillahi yakunillahu lakum. Duk abin da za ku zama dan zatin Allah, Allah zai zama tare da ku. Yanzu nan muka buɗe nasihohin da shehu wadda ayyukan da waɗannan wato masu tara al'umma shehu dan zatin Allah suka shi sa Allah ya shiga cikin lamarin. Kuma ko ka zo da wata gasa kace kana kirkira wani maulidi ba irin nasu ba ko kaja, ai mai gasa shi Allah dai lam yalid wa lam yulad, amma mai gasa ya bi shi hasken wanda Allah ya kafa. Da ana kirkirar maulidin Allah, wala da na Allah ma zai kirkira. Dan in kaje kana maulidin Allah ka kafirta. Amma wallahi saboda ci da buguzun wani zai gingimo ma sama, To amma da yake Allah Allah ne, ko taron Allah zaka wala zai ce na bayin Allah ne, wancan su ne na Allah, dan bawan Allah na Allah ne. Allah sa an fahimci wasan nan. Wanda yake so ya bi hasken ka zai iya ɗauko abin da yake gaskiya, wanda ya fi ka naka shahara, ya fi naka. Ba kwanan nan mun yi magana a shafin ma shura misali ba, sai ya karatu bai sai wani gingimo wani abu zai dora a kai, wai na ga fa manya nan nan ba wani abu ba ne. To Allah yana ganin ka kuma ya haska bayan Allah me kake nufi. Wani bawan Allah da ake kalubalantar sa, an rubuta wasiƙu, an aika shi wani Islami, an aika sai ce to wasiƙa kaza wani ne ya rubuta ta kuma dalilin kaza ne. Shi wancan mutumin saboda Allah ya masa kashafi, wasiƙa kawai da ya rubuta ce wani ne ya rubuta ta wannan kuma kaza kaza, kuma shi abu ne kaza ya rubuta ta, saboda Allah yana da asararai yake saka a cikin bayansa. To saboda haka irin waɗannan dai kawai didan zatin Allah ita ce mafita ƴan uwa. Mu ci gaba. Me ya ce? Kunu lillahi yakunu Allahu lakum. Ku zama dan Allah, Allah sai zama tare da ku. Amma da kun saki Allah, wallahi shikenan. Ai na rubuta a zama nace tsoron Allah maganin wayo Allah, tsoron Allah maganin wai Allah. Tsoron Allah maganin wai Allah. Wayo Allah kenan. Ma halaka da mallan ka saki Allah, sai Allah ya baka da mutane ma kawai dinga ganin ga sunan ga sunan, kuma Allah ya dora sa kanka, Allah ya kare mu. Wa kunu fillahi, ku zama a cikin Allah, wal yakunu Allahu fikum, Allah zai zama cikin lamarin ku. Fadhalika amana ne, wato ka zama dan Allah, ka zama a cikin lamarin Allah, Allah ya zama lamarin ka aminci ne guda biyu. In dai aka zama ka to ka zama amintacce, ba za ka taɓa samun wata barna ba ta shigo gare ka min kulli fasadi, sai ya zama amana ce daga dukkan barna. Fallahu jalla wa ala munazzahun anil fasadi, Allah abin tsarkakewa ne daga dukkanin wata barna. Ta'ala an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka daga barin barna ɗaukaka mai girma. Wa man arada su'ala falyas'alillah, wanda duk yake neman roƙo ya roƙi Allah, wannan hakikatan kenan. Amma ba hana ka cewa ne taimake ka ba. Ka san annabi magana sa akwai zahiri akwai hakika. Ai an ban manta hadisin nan ba, ba da lokaci ya ja ba. Wani hadisi ne wannan? Annabi ya gaya wani matashi a gabansa. Ba Anas dan Malik ba ne, ba Abdullahi dan Umar ba ne. A'a, manzo Allah Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai farkon hadisin ma ba manta ba cewa kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance a bayan manzon Allah zata yaumin ko wata rana. Faqala sai ya ce ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimati. Inni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah ya fazaka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah tajidu amamaka, a wata ruwa tajidu tujahaka, in ba manta ba ko tajidu amamaka, zaka samu Allah ga ka gashi. Da ka kiyaye lamarin Allah, Allah sai shiga lamarinka. Sharadi ne, ihfazillah ya fazaka. Don baka kiyaye ba fa sai ƙyale ka cikin lamari kai taba gauniya. Manzo Allah ya ci gaba da ga masa idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fas'in billah wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka lam yanfa'uka bi shay'in illa lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka rufi'at al aqlam wa jaffat as-suhuf. In ban manta ba. Ma'ana in zaka roƙo ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako ga Allah. To a nan sai ka koma gurin malamai kuma, ba hana aka mu'amala da mutane ba. Ina neman aiki, ina neman kaza, wannan ka gudure Allah ne zai ma. To amma ga wasu ɗanan mutanen nan dai su zaka nema. Duk abin da kake nema idan ka ce da wannan ai ba ruwanka da kowa ma, kai Allah ta'a, sai ka tafi gurin mutane. Mun da kan kin biyayya kenan ko wanda ya ce ba zai biyayya ba zai wata. Akwai sila da wasiɗa da ake bi da tsani na zahiri a samu abu. Yanzu kana neman auren yan mutum, kawai ka zo cikin majalisa yana zaune kace ku ce da wannan ina kiransa, ka zo ina son yarka, zargin naka za ka yi waƙa. Ko kuma yanzu mu buga da misalin zamanin zaɓe, wani mai neman takarar shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko ma waye shiga gidajen rediyo gaba ɗaya sai ya su ya ce duk talakawan wannan ba na ƙaunar ku, kuma in na ci sai na tumurmusa ku, sai na tattake ku, kar ku zaɓen ɗin.
Duk wanda ya zaɓen ma ya surfa wa uwarsa kala kala kala. Yanzu wannan ya biyo hanyar cin zaɓe? Yanzu ba ta hana canjin kuɗin su kansu, ka san an ce nagari na kowa. Su kansu 'yan jam'iyyar da aka wani ba ruwanmu, wallahi ba ruwanmu, ba mu ba ne, ba mu ba ne. Saboda ne, saboda bin ka'ida. Saboda haka wannan hadisi dai Allah ya abin da yake nufi, ka nufaci Allah hakikatan, amma a zahiri kai aiki da asbab. Eh, ba ana nufin ka saki kowa ba ne, ana ya raina ma ka saki kowa kama Allah, Allah ga ta malam, kai ma ganin ka yayi ma wa'azin. Ba gane karatun ba. Da wanda ya ce saki kowa ɗin, da wanda ya ji, da wanda ya faɗa, shi mai faɗar ya ga wani ke wa'azi, shi kuma mai jin wani ke kalla, ba Allah yake kalla ba, dan ta bakin wani ya ji. Ba kiyaye irin wannan kalma. Mun dan yi daji a kanta ne saboda haɗarinta. Magana ce mai zurfi, yanzu nan sai kai gurguwar fahimta ka halaka. Allah ya kare mu. Ka nemi taimako a gurin Allah. Wa man ista'ana falyasta'in billah. Wa man talaba, wanda zai nemi wani abu, falyatlub minhu, ya nema daga Allah. Fa wallahi, na rantse da Allah, laisa inda gairihi shay'un, a gurin wani Allah ba wani abu hakikatan. Eh, ya ce la fil zahir wa la fil batin, ko a zahirin, domin sunan Allah na zahirin yana nan, shi Shehu Ibrahim yake nufi. A zahirin ma Allahu huwa zahir, a batinin ma Allahu huwa al-batin, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Na'am.
Na'am.
To la fi zahir wala fil batin wala fi dunya wala fil akhirah, ko a duniya ko lahira, Allah shine mai komai. Ba shi tuni ya samu wannan tauhidin, komai na Allah ne. Ba shi ya samu wannan, ko bai shiga turu ba, ko ba a bashi mu'awwali ba, ba ya san komai na Allah ne, ya san komai, komai ka gani daga Allah ne. Ya san wannan tauhidin. Zaka ji ba shi yana in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Da Allah ba san wannan tauhidin ba? In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Wanda ya zo zai ba da shaida, ana tambaye sai ba da gaskiya, ce ka dubi Allah, sai ya ce wallahi na dubi Allah. Ya dubi Allah kuma ta ina? Ko baka je makarantar zuwa ba, ka san me yake nufi, ya dubi Allah. Ko ba duban Allah? Eh, amma ta ina? Zai ce ma da zuci, ina nufin abin nan gaskiya ne, shi yana nufin to kaga baka ba sai ka bashi. To da karatu yan uwa, ga lokaci ya ci malawaru.
Na'am.
Eh, wallahi lokacin mu ya ci, kuma da risala nan naso mu karkare ta a yau ƙwarai da gaske. Yace wa alamu, ku sani, anna Allah saqal wujud fi hadha zamani masaqal halal, inji Shehu Ibrahim tun yana dan shekara 32, yau shekara 94. Yace wallahi a wannan zamani Allah ya kora halitta magangara halaka, halitta ta tafi magangara halaka. Wala yanju minhu ahadun, ba wanda zai kuɓuta illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina Shakar Khatami Tijani. Wallahi masoya Shehu Tijani su Allah ya tsallakar da su waɗannan bala'o'in soyayya Shehu Tijani. Yanzu risalar za ta magana ne akan tsantsar arzikin da Allah ya ajiye a cikin soyayyar Shehu Ahmad Tijani dan al'umma su sani, kuma da lamana ta manzan Allah. Za mu ji irin abin da Shehu Tijani Allah ya ce illa bata sayyidina a Shaykh al-Khatmi Tijani, wa dhalika la budda an yakuna arifan billahi bi zamani sayyidil wujudi. Masoyi Shehu Tijani dirrin duwuya, ko da ha maza ko da ha mata, masoyin Shehu Tijani na hakika sai ya zama waliyin Allah, masanin Allah, ko saura karfata ainin ne kafin ya bar lahira, da lamanar sayyidina Rasulullah. Allah ya azurta mu.
Amin.
Wa alamu ya ikhwani, ya ku yan uwana, ku sani annal mu'mina, cewa yana magana haɗin kai kuma kaga ta nan muka fara, yana magana ya ku yan uwana, wato shi fa mumini ga mumini kalbun yani kaman gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan. Wannan ba hadisi ba ne? Hadisin manzo Allah ne. Sashin gini yana ƙarfafa sai, to haka yake so a ga mumini. Al mu'minu akhul mu'min, mumini dan uwan mumini ne. Wani hadisi yana al muslimu akhul muslimi la yuzlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahquruhu taqawahuna bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Ji manzo Allah.
Wa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Kadai dai Allah shine majibincin lamarinku da manzan Allah da kuma mu'minai. Wala taqadu, nan ma wani hadisi Shehu Ibrahim ya kawo. Wannan kuma da muka baro ayar Qur'ani, Shehu Ibrahim ya magana. Yace kar ku yanke juna zumunci, wala taqadu, kar ku yanke juna mu'amala, wala tadawaru, kar ku juya juna baya, wala tabagazu, kada ku yi gaba tsakanin juna. Wato alifin musharaka malaman nawa suke kiran wannan. Wala tahasadu, kar ku ke wa juna hasada, kar ku ke wa juna hasada. Wa kunu ibadallah ikhwana, ku zan bayin Allah ƴan uwan juna. Wala tajassasu, wannan nassin Qur'ani ne. Kar ku dinga sa ido cikin binciko laifin ɗan uwa musulmi, kuna sa ido. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada wato sashin ku ci naman sashi. Nassin Qur'ani ne. Ba lokaci ne, lokaci ya nisa. Wa bil akhassi ashabu shaykhina at-Tijani al-khassa, musamman kuma a ce gabar a cikin yan Tijaniya za a dinga yi. Ina kuka kai yan kwantaka? Ina kuka kai soyayya? Bala'i ne fa cutar da batijani fa. To wanda zai haddasa rarrabuwar jama'a, yan Tijaniya suna zage-zage, suna ɓaci a tsakaninsu, to za ta koma waye ya fara kunno wutar, waye kawo rabuwar kan, waye ya shigo da tsagiranci da jara'a ya raba kan yan Tijjaniya suke zage-zage da ƙiyayya tsakaninsu. Sharrin zai koma kan mutum. Allah ya kare mu. Shi wurin abin da yake gaya mana kenan. Kai jama'a, dole mu kwana nan. Eh, dole ne mu kwana anan saboda lokaci yan uwa. Amma wannan magana ta kiyayya a cikin Tijjanawa da shi ce wa bil akhasi ashabu shehina, musamman kiyayya a cikin almajiran Shehu Tijjani, la ilaha illallah. Ya ce fa kada ƙara Shehu na Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa akan wannan haƙƙin, akan wannan haƙƙin kiyayya da zagin juna da hasada da taɗiyar juna. Ya faɗi irin martabobin da Allah ya bashi albarkar manzon Allah. Amma sai gobe. Sai gobe insha Allah za mu ci gaba. Ƴan uwa su yi haƙuri, karatun ne yake zuwa da haka. Kuma da ba mu kaddara wa kanmu sai mun kai guri kaza ba. Almuhim mu ji mu kanmu wa'azantu. Mu ɗin gaba da gaba da muke karantawa da muke ji, mu wa'azantu, mu daina abubuwa na sharri. Allah ya tsare mu daga sharrurruka da duk waɗanda Allah ya sa za su ji. Kuma kamar yadda muke magana kullum, ba ma magana don kaiwa wani hari ko kaza. Bari dai idan mun gano abin da zai zama nasiha muna yin bayani a kai. Mu ma ai mana. Mu ma ai mana. Ko ba ka ba? Mu ma ai mana nasiha. Muna da lambar waya ta bamu. Ce guri kaza me kake nufi? In ka ji na zame sai ta ni. Eh, sai ta ni. Yawa, lambar wayar ita ce 070 36 23 27 21. Ɗan uwa, ba mu yabo na Shehu Ibrahim ba, mu yi na minti 1 don Allah ko na minti 2. Kun ba mu izini? Eh? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
عليك به فهو المرادات كلها ولا تلتفت عنه به تلقى ما تهوى.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
وأحضره في الأذكار والورد والصلاة به كل حين أمير لما حك والصحوة.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
ومن رام إحداثا لغير الذي جرى به حكم وقت فاته ها هنا الجدوى.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, mun karanta baiti uku a cikin wawiya Ta Shehu Tijjani bin Usman, wanda iya bi jagoransa Maulana Shehu Ibrahim. Allah ya ba mu albarkacinsu. Allah ya ba mu zalaƙarsu. Allah ya ba mu fasaharsu. Shehu Tijjani bin Usman zaki. Allah ya bani fasaha irin tasa. Allah ya ba mu fasaha mu samun iyaye ko da zalaƙa da jarumta da ilimi da wilaya da asarari da tasarrufi irin na Shehu Tijjani bin Usman. Zaki hanya ka guda, kamar yadda Sheikh Abdul Razaki ko sai yake faɗa. Alhamdulillah yan uwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Mun gode, abu ne na sha zafi. Amma dai na gama da yadda hajata. Ala wani kana da magana ne?
Yan uwa, akwai magana dangane da zuwa wanda Allah ya ba ikon zuwa Kebbi.